Sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau dai za mu ɗaura muku hadisi na 7 daga cikin littafin Haqqul Mubin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhadisu sabi'u, hadisi na 7. An Abdullahi bin Umar, an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, radiyallahu anhuma, Allah yarda da su. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, alhaya'u minal iman, kunya tana daga cikin imani. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. To a dakace mu, muna nan dawo. A yanzu dai za mu ɗaura daga hadisi na 8. Alhadisu thaminu, hadisi na 8. An Abdullahi bin Mas'ud, an karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Qala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, sibabul muslimu fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, kuma yaƙarsa kafirci ne. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. To a dakace mu, muna nan dawowa. Wa yanzu za mu ɗaura hadisi na 9. Alhadisi tasi'u, hadisi na 9. An Abdullahi bin Abbas, an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, radiyallahu anhuma, Allah yarda da su. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man baddala dinahu faqtuluhu, wanda ya musanya addininsa ku kashe shi. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Ma'assalam.